Yaushe wannan shirin namu yana tsunduma wajen gano tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, hatsi, fawa, gwangwan da kuma tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunan su ya shura a duniya. A yau shirin namu ya yi kasance mun shigo garin Shagamu, inda za mu tattauna tare da Alhaji Auwalu Tofa Enterprises. Masu kallo da su su ji sunanka daga bakinka da kuma ma matsayinka a wannan kasuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kike bayani, gaskiya ne, sunana Alhaji Auwalu Idris Tofa Enterprises, kuma muna cikin wannan kasuwar tun 1994. Muna nan gareji muna gwagwarmaya har Allah ya kai mu wannan matsayin. Matsayina yanzu ina daga cikin wakilan Sarkin Hausawa na nan garin Shagamu, domin ina daga cikin hakimansa. An bani wannan sarauta kuma na karɓa insha Allah. Abin da ya rage dai wasu 'yan abubuwa ne ya rage a ƙaddamar. Kuma game da wannan business namu da muke yi, ba abin da za mu ce sai dai godiya. Muna da yara da yawa wanda suka tashi a ƙarƙashin mu suka zama wani abu akan wannan business ɗin. Kuma bayan haka muna da ainihin ciyaman na wannan kasuwa, shi ma dai da taimakon Ubangiji mu ne muka ƙarfafa shi ya zama ciyaman ɗin, domin me da haɗin kan Hausawa wanda muke tare da su a nan. Saboda a matsayina na ciyaman ɗinsu, shugabansu, sarkinsu, so duk abin da muka gaya musu suna ƙoƙari su bi umarnin da muka gaya musu, kuma insha Allahu suna jin maganar mu kamar yadda ya kamata. Shi ne wannan a taƙaice.
Ranka ya daɗe, wani irin hada-hadar kasuwanci kuke fitarwa a wannan kasuwa?
To ai kin ga a yanayin da yake zo yake same mu. Hada-hadar kasuwanci muna yin ta sosai kamar yadda ya kamata. Muna siyan motoci, muna yankawa, muna zuwa kasuwa mu siyo ƙarafan nan da yake ganin su ga su nan gurin a tattare. Mukan je Lagos mu siyo su, mukan sayi mota mu kwance, mu sarrafa ta ta yadda kowa zai zo ya samu irin part ɗin da yake so. Shi ne wannan.
Ranka ya daɗe, me ya fi shura a wannan kasuwa?
Kamar me abin da ya fi shura game da kasuwancin namu? To, kin san harkar mu harkar mota ce. Duk inda kika ga wannan kayan ƙarafunan nan, insha Allahu za ki ga gurin yana da nasaba da tireloli. Shi ne abin da yake faruwa, domin duk inda babu tirela ba za ki ga kayan mota ba.
Ranka ya daɗe, wane irin nasarori aka samu tun fara kasuwanci?
Ai nasarorin da aka samu akan wannan kasuwancin ba za su iya misaltuwa ba da kasuwancin. Kuma kasuwancin namu ma bai taƙaita da iya siye da siyarwa ba, muna transporters, muna da motoci manya haka wanda suke bin hanya su je Kano, Katsina, Zamfara, Maiduguri, Jigawa, duka suna zuwa, muna ɗaukar kayayyaki muna kaiwa.
Ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a harkar kasuwanci?
To, kin san ala kulli halin shi ɗan adam ai ba yanda za a ce ɗan adam bai fuskantar wani ƙalubale. Abin da yake faruwa a cikin wannan kasuwan nan namu, akwai bara gurbi wanda sukan je su ɗauko kayan wasu su zo su siyan muku, ma'aikata su zo a samu ƙalubale ta nan ɓangaren. Wasu kuma suna iya zuwa su ɗauke ka su kai ka kamfanin su gwada ma kayan. Gashi ka gani fa kun yi ciniki, ka ba su kuɗinsu, a sa ma date ɗin da za ka zo ka ɗauki kayan, ya zamana cewa kayan kuma ba za ka samu kayan ba, ba za ka samu kuɗinka ba. At least dai sun ma 419. To duka ire-iren wannan abubuwan yana faruwa. Dan a wannan kasuwar nan akwai wani mutumi da ya zo min da siffan mutumin arziki ne. Ana ce mai Honorable Rabiu Zirmi. Ya ɗauke ni ya kai ni wani kamfani nan Interchange 1,880,000. Yanzu ma a halin da muke kusan shekara 2 kenan. Shekara 2, shekara 4, idan na kira shi a waya baya ɗauka.
Amma na tattara na rabu da shi. Kin ga wannan ya cuce ni kenan, amma ko ba ni ya cuta ba, kansa ya cuta. To ire-iren wannan abubuwan suna faruwa sosai a cikin wannan kasuwanci. Ko bayan haka akwai yara matasa wanda muka raina cikin wannan kasuwancin, cikin ikon Ubangiji su ma sun zama wani abu. Saboda sun mallaki iyali, suna kasuwanci, suna ci, suna sha, suna komai da ake dai na rayuwa, babu wani problem.
Wace shawara za ka ba matasa masu son shiga irin kasuwanci?
Eh to, da farko shawarar da zan ba matasa wanda suke so su shiga irin wannan kasuwa, kasuwanci ne ba wanda ake shigansa kai tsaye ba. Dole sai ka tsaya ka koya yanda ake wannan kasuwancin. In ba ka koya ba ka shiga da ka, to ba za ka, ko da ka ci gaba, ci gaban mai haƙar rijiya ne. Saboda me za a iya kiran ka je ka siyo abu, za a gan shi kamar mai kyau ne a fuska, sai ka je ka siyo shi kuma sai ga wanda aka cire ne ya riga ya lalace, ba zai koma jikin mota ba. Ƙarshe sai dai ka ba masu scrap shi su auna ƙasa da yanda ka siya. To kin ga rashin ba tsaya an koya ba kenan. Dan ka tsaya ka koya, kana da ido a gurin, duk abin da aka kawo ma ka san ko na wace irin mota ne, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, ka sani. To shine abin da yake faruwa kenan.
To la'alla wani ya ga wannan shirin yana so ya mu'amala da kai. Ta ya za a iya same ka?
Ah, to ai ni a Najeriya ai ba ɓoyayye ba ne. A Najeriya ni ba ɓoyayye ba ne. Domin duk inda kika ga ana sai da irin wannan kayan, ko a Kano, ko a nan Lagos, ko nan Ibadan, ko nan Ogere, ko Maiduguri, ko Sokoto, ko Kebbi State, ko nan Abuja. Dan Abuja ma akwai gurin da ake sayar da irin wannan kayayyakin, nan Abuja Road. Akwai mutanen mu sosai. Duk wanda yake cewa Alhaji Auwalu Tofa, to insha Allahu ta'ala zai ba Zai iya baki bayani insha Allah.
Za ka iya kira mana lambar wayarka da address?
Eh, address ina gashi nan gurin kamar haka.
Kai za ka faɗa da baki.
Eh, to address ina shine Alhaji Auwalu Tofa Business Enterprises.
Lambar waya.
Lambar waya ta 080 32 12 66 20.
Kuma kamfani na ya yi shura.
Eh, kuma kamfani na gaskiya alhamdulillah ya shahara, don saboda muna mu'amala da manyan mutane sosai, kamar irin kamfanin AA Rano, kamar irin Blue Brothers, kamfanoni dai da yawa dai wanda muke mu'amala da su, wanda yake wasu ma dai kamar irin AA Shafa, duka muna mu'amala da manajojin sosai.
Wani kayan babban mota kuma in mutum yana buƙatar mota a ɗaukar mishi kaya, za ka faɗa.
Eh, kuma in dai magana kaya ne na babban mota, insha Allahu ta'ala in baka samu wannan ba za ka samu wannan. Inda yanzu maganar da muke muna da branch a Ogere, kuma shi ma irin wannan kasuwancin muke a gurin. Kuma sannan idan ka zo kana buƙatar mota a ɗaukan ma kaya duk gurin da kake so, insha Allahu ta'ala za mu baka mota ta ɗaukan ma kayanka cikin aminci, a je a sauke ma ba tare da wani matsala ba, insha Allah.
Mun gode. To masu kallo da saurare, kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance tare da Alhaji Auwalu Tofa, wanda yake hada-hadar kayan scrap na motoci masu inganci, masu arha, kuma akwai rahusa. Kada ku bari a baku labari.
Na gode, Allah ya saka da alheri.